Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna tare da wata babbar baƙuwa a nan jihar Kano, kuma coach ce, kuma na tabbatar da cewa mutane da dama sun ga videos ɗinta. Shi yasa muka yi ƙoƙari mu nemo inda za mu samo ta saboda ta zo ta amsa mana wasu tambayoyi da na tabbatar da cewa masu kallo za su so su sani. Sai mun je mun dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. A yau muna tare da Coach Hilda, inda za mu tattauna yadda ma ta fara ball har ta fara sha'awan cewa za ta yi coaching yara a jihar Kano. Barka da zuwa.
Yawwa, sannu, na gode.
Mun gode sosai da kika amsa gayyata.
Ni ma na gode, Thank you.
Thank you so much. Muna so mu ji, saboda mun ji labari ke kin buga ball. Ina so in sani ina ne kika koyi ball?
To, kin san a nan aka haife ni kuma I was raised here a Kano. Kin san ba mata ba sa ball a nan a Kano. To, a yanda na shiga na fara ball, it's a bit surprising. Ina makaranta kuma da I was an introvert. Bana magana da mutane, bana son mutane kawai.
Fita.
So, yayana yana ball da yawa, to na fara ina ball da shi. A kan titi fa kawai ni da shi. Ya fara yana zuwa da abokanin shi, ina hada muna yin wasa a titi. Haka na fara ina ball a nan a Kano. Har na gama makaranta, na tafi Lebanon. Da na tafi Lebanon na fara ina jin maganan akwai female football, akwai league, women's league. Har ma na yi mamaki wallahi, amma with time na fara sani kuma sun fara gani na ina ball a Lebanon kadan kadan. Sun fara gani na, na fara ina wasan league, a haka na fara ina playing the real football a real pitches.
Bugawa.
A haka ne kawai na fara shi, amma duk ya fara a nan a Kano. A kan titi.
Allah sarki. Amma akwai wani club da kika bugawa kafin, misali, kafin ki dawo daga Lebanon ɗin?
A nan a Kano kin san har na ba kawai na mata, even for boys, da wuya ki samu academy that is very very professional ki shiga ki koya all the basics a football. To ni kuma mace ce kuma ina Kano, ban taba yin training da wani academy. Ban taba koya the real way of learning football. One of the reasons na dawo nan Kano ina so in buɗe wannan academy a nan a Kano saboda na ga the opportunity is not here.
Akwai. Eh.
So why not open it here in Kano?
Lokacin da kika fara, misali a matsayinki na mace kuma haifaffiyar Kano misali, baki samu matsaloli ba a ce ga mace cikin maza tana buga ball, baki samu?
Kin san da na fara ball a nan, a yanda na gaya miki, da yayana ne kawai da abokanin shi kuma a gida ba wanda yana gani na ma.
Ba wanda ya sani.
Ba wanda ya sani. Da na tafi Lebanon, a Lebanon ma there is this like culture, yes, like mace kuma tana ball.
Stigma.
Yanzu ya fara yana zama normal thing, amma da na fara, da na tafi na fara a can, it was also like something not very acceptable. Amma a nan ba wanda ya san ni da kawai ina gidana ina ta buga ball ɗin nan ina jin daɗin ball kawai, ba wanda ya san ina ball.
Yes. But amma me ya ja ra'ayinki har kika fara tunanin cewa kina so ki yi coaching yara?
Kin san da na fara ina ball a Lebanon, a tunanina ina so in tafi in kai professional. Da na fara ina training, hard training, ina shiga da yawa in ball, football, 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 na samu injury. To injury ɗin nan na yi surgery a knee nawa. To da na yi surgery din bayan kamar shekara 2 na ce ban yadda ba sai na yi professional din.
Yeah.
Na sake ina training, very hard work, na sake samu wani injury so huɗu.
Aish. Yeah.
And it was in my knee and very major injuries, ACL surgeries. So abun ya it shifted my mindset to into more of coaching.
Coaching.
Kuma kin san karatun da na yi duk akan sports ne. Na fara da physical education, na shiga masters in sports sciences, so duk everything in my life was about sports.
It's sport.
So I shifted my mindset into coaching. Na ce kawai injury ɗin nan yana hana ni yin abubuwa da yawa na san zan iya in yi su. Bari in fara coaching kuma in parallel ina training nawa ina jarraba in yi biyun.
A hankali a hankali.
Abin da ya sa na fara shi kuma na tafi London Ina yi internship na sports, at the same time ina karatun psychology.
Okay.
Saboda ina so in koya ba kawai jikin ya yana aiki. Ina so in koya hankalin mutum ya yana aiki domin in san in na fara ina training, in san shi ma player din ya yana tunanin shi, ya yana ga abubuwa.
But
Yanzu ma daga eye contact zaki sani if he's happy, sad, yana son abun, baya son abun.
yeah.
Duk abubuwan nan. So na tafi na yi karatun psychology, na kara experience nawa a coaching a London, na dawo nan.
To masha Allah. To jama'a, za mu je mu dawo.
Wata rana kin ɗaura wani bidiyon girki a Instagram.
Eh. Aha.
Sai ga Hassan Giggs a comment section. Wai shi ya yi missing set ɗin nan. Da yake maganan girki ne.
Ai da zai leƙo yau, su ma zai yi.
Mm. Aiko zai aikata. Hello Asmi? Lafiya lau. Gani a gidan Hadiza ina taya ta girki. Kamar kin sani mayya. To shi kenan, sai kin zo.
Wai mene?
Asmi wakili ce. Wai na ce mata ina taya ki girki. Wai ai ta ma san shinkafan AA Rano muke dafawa. Wai ga ta nan zuwa yanzu.
Sai ta ƙaraso. Kar ku ga laifina saboda na nacewa Rano Rice. Masu girkata sun san dalili.
Wow! Na zo a daidai.
Sannu da zuwa, duk da dai na san ba zumunci ya kawo ki ba.
Faɗi kanki tsaye, Rano Rice ce ni ta kawo ni.
To shi kenan, in za ki tafi zan sa miki buhu ɗaya a mota.
Yes.
Eh?
Hello.
Na'am.
Ni fa.
Ai muna tare.
Yawa to gara haka.
Da Rano Rice nake burge waɗanda nake ƙauna. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To Coach Hilda, akwai matsalolin da kike samu tsakaninki da parents ɗin wayannan yaran ko kuma ba wata matsala?
Kin san dole zaki samu matsala. Like ina da waɗansu parents, they are not very supportive akan ball. Tunaninsu duk yana kan ka tafi ka yi aiki, ka gama makaranta kawai aiki ne zaka tafi ka yi. Amma for now, alhamdulillah, we are able to handle it. Alhamdulillah. Kuma our players, they are all disciplined. Ba sa yin wasa da lokacin training. Zaki ga duk suna zuwa lokacin training, which is very good. Alhamdulillah.
Me yasa kika yi focusing kawai on training yara ƙanana? Me yasa baki duba misali akwai manya ai kuma kina da skill ɗin? Me yasa baki yi focusing on manya kika yi?
So but kin san yanzu in kin kawo mun football player that is maybe shekarun shi 22, he's already in a place where he's built completely. Amma in kin kawo min yaro misali 13, 14, yana koya, yana so ya koya, kuma har yanzu he's not fully, kin gane, completely
There.
he's not an adult yet. So physically zaki iya, he can improve massively at these ages like 13, 14, 15. Mentally as well, in bashi da confidence, in yana da shyness, all of these stuff that they can stop a player than going abroad, za mu iya mu yi aiki a kansu. Amma in misali kin kawo min player shekarun shi 23, 24, da wuya ki iya ki yi aiki akan abubuwan nan, da wuya da yawa.
Da kika yi min magana abroad sai na yi tunani a academy ɗinki misali akwai wasu daga cikin yaran da kika taɓa tura ƙasar waje?
Kin san ba mu daɗe muna coaching a nan a Kano.
Da kuka fara.
Mun kai maybe wata 6 ko 7. Amma we have a huge plan. Insha Allah za mu kai players waje, insha Allah.
So an taɓa misali tuntuɓanki daga gwamnati aka ce maybe ana so a jawo ki a zo a zauna da ke because of what you are doing at the moment?
In yi maganan gaske, I received some calls, amma har yanzu ba mu, we don't have anything fixed yet.
Okay.
Amma Allah dai ya ba mu sa'a.
Amma za ki so misali a ce gwamnati ta shigo cikin lamarin an haɗa hannu?
Of course. Of course, abun nan, abun aikin da nake yi duk wannan is a lot to handle. In mun yi maganan financial stuff, it's a lot. Physical, it's a lot. Mental, it's a lot. We are putting All of our effort into this. So yes, of course we would need support, of course.
A matsayinki na mace kuma kina coaching yara, kina haɗawa ne da yara mata ko kuma har yanzu baki duba wannan gefen ba?
Kin san muna da plan mu samu team na mata a nan a Kano, insha Allah. Amma kuma we are facing a lot of difficulties saboda akwai culture. Kin san a nan a Kano the culture is very conservative, especially mata kuma suna ball. Imagine. Me personally na san lokacin zai zo. Muna da players mata, muna da waɗansu ma da za a kai su waje insha Allah, amma lokaci ne insha Allah, insha Allah.
Menene burinki ki ga academy ɗinki ya cimma?
Sun yi yawa. Ɗaya daga su is in ga wani daga players nawa ya tafi yana wasa a waje kuma yana ci gaba. Ba kawai ya tafi kuma ya tsaya, a'a. He's still doing what he loves doing. Na biyun kuma, a nan a Kano ina so in samu filin da za a ce is a professional field da zan iya in yi masu professional training 100% da gym namu kawai, like sports arena that is professional that can help mu taimake su su tafi waje, they are fully ready. And I also have something that I always think about. My players, all of them, dukkansu, ba na so ɗaya daga su har in bai tafi professionally a football ko ya ban mu wata rana, ba na so ya ban mu har yanzu bai koya ya to live life with like goals and purpose. Akwai abubuwan da yake so ya ci gaba ya yi su a duniya har in ba a ball ba ne. Kenan a nan a academy namu muna koya musu how to live life in a positive way.
Za mu je mu dawo.
Wata rana kin ɗaura wani bidiyon girki a Instagram. Sai ga Hassan Giggs a comment section. Wai shi ya yi missing set ɗin nan da yake maganan girki ne.
Ai da zai leƙo yau, su ma zai yi.
Aiko zai aikata. Hello Asmi. Lafiya lau. Gani a gidan Hadiza ina taya ta girki. Kamar kin sani bayya. To shi kenan sai kin zo.
Wai mene?
Asmi wakili ce. Wai na ce mata ina taya ki girki. Wai ai ta ma san shinkafan AA Rano muke dafawa. Wai ga ta nan zuwa yanzu.
Sai ta ƙaraso. Kar ku ga laifina saboda na nacewa Rano Rice. Masu girkata sun san dalili.
Wow! Na zo a daidai.
Sannu da zuwa, duk da dai na san ba zumunci ya kawo ki ba.
Faɗi kanki tsaye, Rano Rice ce ni ta kawo ni.
To shi kenan, in za ki tafi zan sa miki buhu ɗaya a mota.
Yes.
Hello.
Na'am.
Ni fa.
Ai muna tare.
Yawa to gara haka.
Da Rano Rice nake burge waɗanda nake ƙauna. Barka da dawowa jama'a. Coach Hilda, akan samu 'yan ball misali da zaka ga sun taso kana kallo ka san akwai talent, akwai future a ciki, amma kuma sai daga baya sai ka ga ba inda ya je. Menene yake kawo irin wannan matsalar?
Kin san akwai so many factors. Ɗaya daga su mu ce misali like my injury zata iya ta hana ki ki tafi professional ko ki ci gaba a ball. Kuma wani that is very very important, support ne. Kin san ba kowa yana samu support. Ni misali na samu support daga my parents, na samu support daga kowa around me, amma injury ne that stopped me.
Ya hana.
Amma waɗansu kuma za ki ga support ɗin babu shi. Kuma akwai abin da parents a nan a Kano suna tsammani ball wasa ne kawai. Ball is not only fun. Ball akwai wuya. In kin yi tunanin abun, kina tafi gudu kike fa a fili, kina bi ball, defending, attacking, abun yana baki wuya. Ki dawo gida a gaya miki kin tafi kin you were having fun. Kin gane nufina?
Zai karya maka nan.
Exactly. Abun ku ba yaran ku support akan abun nan. They need support ko daga waye ne ma. Parents kuma, kin san mutum, a person, close people to them, if they are not supportive, ko ma waye ne daga duniyan nan duka ya mishi support, he will not feel it.
Yes.
He needs it from the closest people. This is why ina gaya muku, the parents have to be supportive all the time. Ball is not easy.
All the
Ball ya fi business wuya. Business yanzu in kin buɗe shago, kin san yau ni zan yi wannan kuɗin, in tafi gida in kawo abinci in zauna kawai, shikenan. Amma a ball zaki yi aiki aiki shekaru kafin ki samu opportunity guda ɗaya da maybe zai kai ki waje ki samu kuɗi daga shi. Ball is very, very hard. Support is very, very important. Very important. Very. And another thing is opportunity. Opportunity. A nan a Kano, opportunity is not there. It's not even there. Yanzu in kin tafi Lagos zaki ga opportunity is at least there. People at least are trying. Amma a nan a Kano babu.
Babu.
Me yasa ni zan ga Nigerians suna wasa a waje, ba zan ga mutum Nigerian daga nan Kano yana wasa a waje?
Daga. Yeah.
Banda Ahmad Musa, kin san wani? Babu. Me yasa? Ba mu iya? Mun iya, har ma mun fi su duka. Ni a tunanina, har mutanen da suna wasa a Europe, a nan a Kano mun fi su. Amma ba opportunity kuma ba support. We need it.
A cikin misali players ɗinki, kina gani akwai wani daga cikin player da yake da wannan potential ɗin, kina hango shi a waje?
In my opinion, yes. Muna da wanda ya fi ɗaya ko biyu. There are like five players da na san in agent ko scouting ko waye ne ya zo ya kalli match namu, ya kalli playoyin nan suna wasa, su za su zo su yi min magana, suna so su kai playoyin nan waje. Ni na tabbatar kuma bani da shakka ko 1%. Sabo if it's technical, suna da shi. Tactical, suna da shi. Mental, we are working on it. Wannan ne, this is the purpose of wannan academy. We work on everything. Ba ma bar wani abu a gefe. Komai muna aiki akan shi. Mentality, physical aspect, ball work, komai. So yes, I'm sure. And one day it will happen, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
A yanzu misali, za ki ga kowa yana da matsalolin shi. Ke a academy ɗinki a yanzu, wani irin challenges kike facing?
Wallahi kin san a nan a Kano we face a lot of challenges. Amma in zan zaba wa'insu, kin san academy namu is all self-funded. To ni yanzu misali in bani da support daga parents nawa, duk wannan academy din ma ba zan iya in yi shi. Duk karatun da na yi ba zan iya in zo in ce zan yi shi a nan a Kano ba support. Kin gane nufina? It's self-funded kuma financially it takes a lot ki samu professional coaching and training na boys ɗin nan da zaki biya, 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 biya kafin ki gani like it's going forward. Kin gane nufina?
Investment ɗin.
Eh, exactly. And we face, kaman yanzu misali, we train a filin sukuwa. To filin kin san a ball din is on sand we are playing. No matter how you coach them, akwai wani level of professionality ba za ki same shi a can because the grass is not stable. It's just the surface is not good. Kin gane nufina? So and also, yes, if we can find like sponsors, mutanen da za su iya to sponsor us, su taimake mu akan abubuwan nan, abun zai yi sauƙi mu fara tunanin other stuff.
Za a so a samu better than
Amma yanzu abubuwan da muna tunani muna yi shi yayi yawa. Amma I'm not complaining, amma for me, yeah, exactly.
Wish to have more.
I wish like we get the support from everywhere, sponsors and everyone. Ku ga aikin da muna yi, komai mun yi shi, duk karatun da na yi a nan nake sa shi yanzu. To get the support zai ma ba mu the motivation to keep going.
Ƙarfin. To mun gode sosai. A ƙarshe ko akwai wani kira da kike so ki yi wa gwamnati, musamman a yanzu da a Kano kika fara wannan? So kuma na tabbatar da cewa za su saurara. Zan so ki yi wani kira ga gwamnati da watakila za a samu tallafi daga gare su.
First of all, ni I want to thank everyone. Saboda abubuwan da muna yi yanzu, if it's not because of the people, we are not here, to be honest. Like the support we are getting even on social media, and it's crazy. And I want to thank everybody, to be honest. And other than that, I just want to talk to the government, people a nan a Kano, support us, because I promise that what we are doing will go somewhere that has never been here in Kano. It has never gone anywhere like the way our own will reach, hopefully one day. Personally, I will keep pushing. With support, without support, I will keep pushing. I see only the positive stuff. This is how I am. And inshallah, we will get somewhere.
Inshallah.
And one more thing, to all parents, especially for the girls that wish to play football, support your girls. Football is not only for boys. Ku canja wannan mentality. Football ba na boys bane. Girls can play football. Yanzu muna da social media, muna da ko ina, ku shiga ku ga matan da suna ball. Ku gaya suna yin shi. Har ma kar ku tafi nisa. Ku tafi Lagos ku ga matan da suna ball. Mamaki ma za ku yi. Support them. Kar ku ji kunyan abun. It's not something that you have to be shy about. It's something nice. It's sports. Har addini ma yana gaya mana ku yi sports.
Motsa jiki.
So exactly. So kar ku ji kunyan abun. Support your girls, even the boys. Support your boys, and one day we will get somewhere.
Insha Allah. To mun gode sosai, da fatan kun ji daɗin hiran da muka yi da Coach Hilda, sannan kuma yadda muka kira ga gwamnatin Kano su zo su sa mana hannu, mu ga cewa an ci wa wannan buri na cewa a ce yau 'ya'yan Kano ne suka fita waje a sanadiyar gwamnati. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku danna mana ƙararrawa. Idan akwai wanda kuke so ku gani, ku rubuta mana a comment section. Salamu alaikum. In aka zo nan ana sa mana hannu.
Okay.
So za ki sa mana hannu saboda a tabbatar da cewa kin zo.
Okay.
Thank you. Sannan muna da picture selfie. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Coach Hilda da shawarwarin da ta ba wa iyaye da gwamnati baki ɗaya. Kada ku manta ku ci gaba da subscribing da bibiyan mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official. Salamu alaikum.
Ƙara samun.